Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه والنبي إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه والذين وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
عليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban Allah mahaliccin kowa da komai, wanda ya halitta duniya da lahira don mu bayansa mu kaɗaita shi da ibada, musamman mu mutane da aljanu, wanda ya ba mu ji, ya ba mu gani, ya ba mu tunani, ya ba mu dama mu rayu, ya saukar da littafi ciki akwai umarnin ku yi kaza, ku bar kaza. Littattafan nan kuma ba ɗaya ba ne. Ko nan kusa-kusa idan aka duba tarihin duniya sai ka ga akwai Zabura, akwai Attaura, akwai Injila. Sa'ilin nan wanda ya ƙunshi duka da wanda na ambatan da wanda ban ambata ba shine littafin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, wanda ɓarna ba ta shiga cikin Alƙur'ani gabansa da bayansa. Da haka ba dama ka ji an ce to ga wata shekara a taro a yi gyare-gyaren Alƙur'ani, ba dama.
Abadan.
Shi kuma Alƙur'ani gaba ɗayansa shiriyar Allah ce, kuma ta hanyar ba da umarni mu yi aiki mai kyau da hanin cewa mu nisanci mugun aiki. Inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alqur'ani. To kaga ba al'ummar musulmi ne za mu tala ce a sawa littafin Allah suna.
Ya ambace shi da sunansa Inna hadhal qur'ana, tabbas wannan alqur'ani abin karantawa, madaukakin sarki Allah ce ya hadi, yana shiryarwa ne, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce yake ita ce mafi miƙewa, ba gargada, ba tudu da kwari, ba bauɗiya, kai tsaye tun daga duniya har gidan aljannar firdausi, ga wanda ya yi tafiya ala siratin lahil mustaqim, akan tafarkin Ubangiji alqur'ani mai ƙaƙƙe.
Allah.
Ya hadi lillati hi aqwam, alqur'ani yana shiryar da mutane ga abin da yake shine mafi miƙewa. Alqur'ani yana ɗauke da bayanai na tun kafin Allah ya halitta duniya, da yadda tarihinta ya taho, da irin shiryar da Allah ya saukar ta hanyar zaɓaɓɓunsa annabawa, manzanni, da irin kai ruwa ranar da aka yi ta yi da su tsakanin gaskiya da ƙarya, da yadda gaskiyar ta yi rinjaye ta yi kayi, da yadda ƙaryar ta ɓalɓalce, ko da ta yi tashin fari fu kaman kumfar kogi, kankace mai ne wannan aiki sai ka nemi ƙarya kuma ka rasa, sai ka ga kuma gaskiyar ita ta yi rinjaye. Da alƙur'ani ya zo da bayanin su daki-daki, ya gaya mana abin da nan umarni yake, ya ce mu bi, mun tashi bi sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare, don ciki ba kuskure. Ya gaya mana kaza da kaza ku nisance shi, barin mugun abu shi kuma ba wani aiki ba ne, balle ka ce da kai ka sha wuya a zo a taya ka share gumi. Mutum ya bari, na bari kawai, tunda na san Ubangiji na Allah ne ya ce in bari, na bari. Ba magana ka ce ka ganni na ya matse na sha wuya a zuwa min jajen na yi wahalar barin aiki mara kyau. Oh, lafiya tallau, a natsa nake. Ina misali, ai Allah ya haramta shirka. Duk wanda bai yi shirka ba, bai haɗa Allah da kowa wajen bauta ba, domin huta masifa a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu. Amma wanda ya ce bari ya ɗau wani abu ya haɗa shi da Allah, wasu sai an kace me za ka ɗauka ka haɗa shi da Ubangijinka, sai ce dutse. Me za ka yi? Ce zai dinga kewaya shi yana barbaɗa masa jinin awaki ko na shanu ko na kaza, yana gurnani, wai dutsen na jinsa. Jama'a, idan zai shekara 1000 yana yi, me zai samu daga jikin dutsen? Babu, ya yi wahalar banza. Allah ya kiyaye mu. Shirka, shirka ɓatan kai. To waɗansu kuma da ka ɗauka tare da su, Allah ma ya ba su dukiyoyi yawa waye, sai su ce a su tun da dutse baya motsi ba za su yi da shi ba, bari su bauta wa shanu, kamar ƙasashen Hindu, India. Ka duba nagge daɗi 10, ga madara, ga nama, ga kayan ciki, ga gashin, ga fatar, wanda ta zauna ta yi taroso ma sai a yi taki da kashin shanun.
Allah.
Nage daɗi 10. Amma shirka sai ta ce wa 'yan Hindu kar ku ci saniya, wai ta ce Allahnsu. To kaga shirka bala'i. Ta ce wai ɗan adam ne kuma ya lalace, shi ne mai bautar saniya.
Subhanallah.
Saboda haka da an faɗi Mutanen bautar Hindu sai kaga kowa ya haika to ce mu ba ruwan a har ƙasar kuma akwai 'yan bautar shanun. Yanzu yana amfanin mutum yana da saniya 1000, baya sallah baya azumi, ya tuɓe tsirara ya shiga cikin shanun yana gurnani yana musu kirari, shi ba ɗan bautar saniyan ba ne? Kaga mutum ya rame ya yi wahala, ba karatu, ba kyakkyawan gurin zama, ga amfani ga takin shanu to ba nomar, ga amfani ga fatar saniya to bai yi karatun jima ya iya yadda za a yi kilabo mai kyau da ya dace da zamaninsa, ko takalmi ko jaka ko kaza ba, jahilci. Sai mutum ya dogare sanda yana yawa bijimi kirari da meye, shi kawai saniya ce yake gani. Sai kai Allah ya ɗaga darajarka, sha madara ka fi kowa murjewa, ikaratu.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا سائغا للشاربين. وإن لكم في الأنعام.
Ba wai za ka zo ka ga dabbobi ko ka ga mutane ko ka ga sama ko ka ga ƙasa, duk basirar nan da Allah ya ba ɗan adam kai taka ta zama basirar banza baka tunani. A mai kiwon raƙuma, mai kiwon shanu, mai kiwon tumaki, mai kiwon awaki, ko udawa da sauran makiyaya. Kaga tun da na kira raƙuma, shanu, tumaki, awaki, yan kiwon kaji ba su ne yara ba? Yawwa, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la'ibra, lalle naku ne na baku, inji Ubangiji, lakum don amfaninku ne, fil an'ami cikin dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki.
لعبرة،
Allah ya ce la'ibra, wallahi akwai abin lura.
نسقيكم مما في بطونه.
Idan ka ce to kamar me ya ce nusqikum mimma fi butuniha, mimma fi butunihi, shi dabban ni'imar muna shayar da ku daga cikin abin da yake cikin dabban ni'ima.
نهي
Muna shayar da ku a madarar raƙuma, ku sha, ku yi cikwi, ku sarrafa, ku yi abubuwa daban-daban. Muna shayar da ku a madarar shanu, ku sha ku murje.
بين فرث ودم.
Sa'ilan nan ku fidda man shanun ku sarrafa. Ƙahonta ma kayan amfani ne, ko fatanta ma kayan amfani ne, amma fa sai an yi karatu, amma fa sai da an yi amfani da hankali. To da muke shayar da ku daga wannan madarar, ita ce sauro-sauro za ku gane. Shan madara ya raba mutum da shirka inda yana da hankali.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Don dutsenka ba shi ya yi madara ba, kai mai bautar duwatsu. Yawa, saniya ita ta yi wa kanta madara? Ba ita ta yi madara ba. Ita kanta akwai abin da shi yana jikin saniyar. In kana so ka ta maka ɓanna, sai ka ɗauki tarosan saniyar, sai ka shafa kashin shanu a jikin karmami, in sun zo ba za su zo ba za su ci ba, tana kyama. Ta amma Allah da ganinta sai ya fitar da madarar min bayni farfin,
Min bayni farsin wa dami.
tsakanin kashin da jini.
Allahu akbar. Labanan. Allahu
Shanu aka yi yanka za su zo kusa da inda jini yake ne? Ƙarninsa bai yi musu ba, kashinsu bai yi musu ba.
Allahu akbar.
To amma ga madara nan Allah ya fitar da ita Tsakanin kashin da jini.
لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Labanan, madara, wato khalisan, gangariya garau, ba jini a jikinta, ba kashin shanu a jikinta, ba warinsu, ba ƙarnin jini. Wa ya tace ta? Allah.
Allahu akbar.
To kai wanda za ka sha madara, to banda shirka. Ba wanda ya tace mana madara sai Allah. Ba gunkin da ya madara, ba gunkin da ya saniya, ba gunkin da ya fitar da ita tsakanin jini da bayan gidansu. Ya ba mu mu sha, sa'igan lisharibina, mai sauƙin haɗiya ga masu sha. Idan za ka sha ruwa, ka yi shi masu tsotsa haka, sai ka huta, sai ka yi shi kana sha a hankali.
Na'am.
Don in ka zo ka yi kwat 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 abu haka, sai jefa maka ciwon hanta.
Na'am. Subhanallah.
Amma in madara ce kuma, kar ka tsotse ta, kai kwat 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 abinka, don ita ba ta da wani abin da zai taba maka makogoro ko ya dira a gurin da zai bata, sai ka ji ba abin da za ka sha ka ji ya shiga gaba ɗaya lafiya kamar madara.
Karamakallah. Ya Sheikh.
Sa'igan lisharibina, mai sauƙin haɗiya ga masu sha. Ta jama'a, da Allah idan mutum yana da basira ya yi aiki da fil an'ami da ibra, akwai abin lura, ya za a yi mutum ya yi shirka? Wane mutum ne zai iya maka saniya?
Babu shi malam.
Wa zai iya maka man shanu? To inda ya mutum ne ba kama annaba manzanni. To annaba manzanni gaba ɗayansu da Allah ya ba su saƙo su kawo mana, sai ya musu wata irin nagarta, dukansu masu gaskiya ne, ba annabi maƙaryaci.
Allahu akbar.
Dukan annaba manzanni masu riƙon amana ne, dukansu ba mai ha'inci. Dukan annabawa manzanni ba sa sa ra'ayi a saƙon Allah su ƙara wani abu ko su rage, kuma ba wata rigimar da za ta taso su kasa isar da saƙon. Suna da atablig, komai ta fanjama fanjam sai sun isar da saƙon. Sifar annabawa ne manzanni. Sannan annabawa manzanni zaɓen Allah ne, kowannen su gangariya ne, ba mai hankali sama-sama, ba dolo da bayi da fahimta. Kowanne yana da alfaɓa na tu kaifin basira, yadda Allah yake nufi da saƙo, ya aiko mala'ika ce gaya masa su isar kaza, to suna fahimtar ma'anar garau, ba kuskuren fahimta a gurinsu. Ta jama'a mun gode Allah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. A ce malam mun karɓi saƙo daga mai gaskiya, mun karɓi saƙo daga mai riƙon amana, mun karɓi saƙo daga wanda yake bai ƙara ba bai rage ba kuma ya isar duka. Mun karɓi saƙo daga wanda ya gane abin da Ubangiji ya ce ya faɗa, bai yi kuskuren fahimta ba. Jama'a ai mun kama dahir. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wanda ga kun gani ku yi hankali da 'yan ɗariƙu Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, waye, shirme ne, shirme ne, ba gaskiya a ciki. Farar tafari sai sun soki saƙon manzo Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya nuna shine khatimun nabiyina wa imamul mursalin.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
To inda dai wani ɗan duniya ya zo zai muku ruɗu, a kwale ya soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce bayan annabi ya zo da saƙon Allah na Alƙur'ani, ya ce ya bar wata ƙofar da Tijjani zai kawo, ko ya ce ya bar ƙofar da Halluci zai kawo, ko ya bar wata ƙofar da shehunsu zai kawo, ko ma waye.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Wanda ya yarda da wannan ya kafirta, wanda ya faɗa ya kafirta.
Amin.
Allah bai bar wannan gurin yadda wani munafiki zai shiga ya faɗa ba ka da shi da hujja ba. Dan mai Allah ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba uban ɗaya ba ne daga mazajenku. Ba zai haifi ɗa namiji har ya zamanto ar-rajul ba, balle ka sa ran zai gaje shi da annabci. Shi ba wanda zai gaje shi da annabci. To ɗansa ma ba zai girma ya gaje shi ba, balle wani. Walakin Rasulullah, sai dai shi ma jakadan Allah ne, manzo ne na Allah. Saƙon da Allah ya bashi ya cika cif cif. Wa khatiman nabiyyin shine cikamakin annaba, daga gare shi ba sauran saƙon da Allah ya manta wanda bai bashi ba, babu.
Allahu akbar.
To wanda ya zo ya ce Tijjani bayan shekara 150 ya kawo wani abin da annabin bai faɗa ba, ku kewaye kyalle ku yi ihu ku yi kaza. To malam, inda duk ya kai da neman yan banga su saya shi, ka san sukan ce a je a kamo kiristoci, a kamo shi'a, a haɗa ƙarfi a yaƙi wa'azin tauhidi, a yaƙi izala. Ba haka suke yi ba? Aka ce babban shehunsu yana da manyan magoya baya har a lahira, sai a kira maka wani gudugun kafiri, ya ce ya taɓa shugaban ƙasa shine nasa, ya ce ya taɓa karya bakwala ya je Boko Haram shine nasa, yaransa su ne nasu. In an tare to ana ce mana arna, wa zai ce maka arni? Sai dai ka ce wa kanka arni.
Allah.
Wallahi da Islam da kafirci, wallahi yanayi ne da aƙida da aiki suke canja wanda ya bi ya bar Islam ɗin ya zaɓo kafirci.
Haka ne.
Ba kabilanci ba ne. Duk kabilar da ka sani akwai musulmi ciki, akwai kafiri ciki.
Tabbas malam. Haka ne. Allahu.
Duk taron samari akwai musulmi ciki, akwai kafiri.
Haka ne.
Duk taron masu kuɗi akwai musulmi, akwai kafiri.
Allahu akbar.
Dukkan mata akwai musulma, akwai kafira.
Allah. Allahu akbar.
Shin wannan kabilanci ne ko aiki ne da hali?
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce ga talikai duka, ya ce huwallazi khalaqakum, Allah shi ne wanda ya halitta ku.
Wallazi khalaqakum.
Jama'a, akwai wani mahalicci na biyu?
Babu shi. Faminkum.
Laraba na da wani mahalicin da ba Allah ba?
La.
Hausa na da mahalicin da ba Allah ba? Turawa fa?
Ba su da shi.
Indiyawa fa?
Ba su da shi.
Yajuju da Majuju fa?
Ba su da shi.
Sama da ƙasa fa?
Babu.
Huwa allazi khalaqakum. Allah ce shi ne wanda ya halitta ku ya ku talikai. Kar ku mayar da abin kabilanci.
Faminkum.
Fa minkum kafirun.
Kafir.
Allah ce daga cikinku akwai kafiri, in ji Allah.
Allah.
Wa zai cire wannan magana? Wa ya faɗe ta?
Allah.
Baya kurkure, ba abin da bai sani ba.
Allah.
Fa minkum kafirun, daga cikinku akwai kafiri, in ji Allah. Wa minkum mu'minun, daga cikinku akwai mai imani. Allah da Allah minal mu'minina.
Amin ya
To wannan magana akwai kabilanci a ciki?
Ko ɗaya babu.
Wallahi duk wanda yake son ya je ya kafirci sai je ya je yi. Yawa, ba kabila ba ce abin.
Ba launin fata ba ne, ba gurin zama ba ne. Fa minkum kafirun wa minkum mu'minun, in ji Allah.
Allahu bima ta'maluna basir.
Sannan kuma aiki ne wanda yake son yayi na imani, ku zo mu yi tauhidi, mu shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu. Mu shaida da wannan, kada mu yi shirka, to mun zama mu'mini. Imanin Nana da ginshiƙai shida: al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Sunan wata kabila kenan?
Ko ɗaya babu.
Aiki ne na zage-zagen banza, mutum yana surutun banza don jahilci. A zuwa kirawo tsohon shugabawa ne, ai kafiri ne. A zuwa ce mau shehuwa ne, shi ya ce shi musulmi ne, ai tare suke ku alahiya. Ƙarya kuke yi. Wanda ya kafirci kafiri, wanda ya imani mumini. Allah maja'alna minal mu'minina wa ja'al ahlana minal mu'minat. Kuma Allah mai tausayi ne, bai rufe ƙofar tuba ba.
Tabbas.
Na sha zuwa a nan na wa'azi na gaya muku Professor Dad Ojobi, digiri na gugan digiri ya ku 'yan takarda. Tun wata shekara da ya zo ya gabatar da jawabi yana da digiri 12. To yanzu 17, kun ji?
Allah.
Kuma ga shi nan a zaune.
Allahu akbar.
Ina masu ɗauka kuɗin kes?
Allahu akbar.
Kar ku ce dan ban ga idansa ba ne na faɗa.
Allahu akbar.
Professor Daud Ojobe a Kiristoci ɗin sama da shekara 40 bishop ne. Sama da shekara 40 bishop ne da ya musulunta.
Allah.
Ya san wato surutan banza da Kiristocin suke yi a ilmance, ya san surutan banza da Yahudawa suke yi a ilmance, ya san surutan banza da sufaye 'yan ɗariƙo suke yi a ilmance. Da yake ya san mahimmancin addini, ƙafa da ƙafa sai da ya tafi Isra'i'a, sai da ya tafi Vatican inda Paparoma yake. Paparoma in ya zo tsaya a gaban Kiristoci amar kallon fake-fake ba ba ne, sai da ya shekara 9 a gidansa.
Babba malam. Allahu akbar.
Kamar Salman al-Farisi, ai da bautar wuta suke yi.
Haka.
Ai da ɗan sarki ne babba, tsare shi ake a gida saboda gata. Ya dinga yawon neman gane addini, ya zo gurin wannan ya zauna, in kwanan mutumin ya ƙare yana neman karatu ya tafi gurin wani, har Allah ya kawo shi Madina. Domin wani malaminsa na ƙarshe-ƙarshe wanda yake nasara ne, ya ce masa kana neman gane addini? Ya ce to su gaskiya suna kan addini na nasaranci. Ya ce amma addinin nan na gaskiya wannan ya ce ya riga ya gurɓata, akwai wanda zai zo annabin ƙarshe, garin da zai fito ya siffanta masa Madina, yana da dabinai, yana da kaza, yana da kaza. Ya ce kai tawo, in ka je garin ka zauna, zamanin da wannan annabin zai fito ya yi kusa. Salman al-Farisi ya dinga faɗa nan tashi nan ha, da Allah ya ba shi tsawon rai sai da ya zo har Madina. Ko ba zuwa ya yi Madinan ba, Larabawan daji suka kama shi, suka mai da shi bawa. To sai suka zo suka sayar da shi a Madina. Lokacin ana sai da bayi. Ko mai gidansa ya tafi da shi aikin gona, yankar dabino. Yana kan dabino kawai sai ji gari ya ɗauki ɗumi na sanyin zuciyar sahabbai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Ana ta murna. Yana cikin Kan wannan abubuwa kawai, kun san shi dama akwai abin da ya kawo shi ne mako.
Haka.
Bai san lokacin da ya maza ya sukuto ya sauko ƙasa ba. Sai mai gidansa ya ce, ya ne? Ya ce, a na ji ana abin nan, ina son jin gani. Ya ce, waye baka izini? Ya mar bulala ma wala Allah in dai ba na manta ba. Aka koma da shi bakin aiki, ya je ya gama aikin mai gidansa. Washe gari sai biye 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 bi, sai ya ce waye? Aka ce ya zo ɗin nan jiya. Aka ce na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabin ƙarshe. Ya ce ina gurinsa? Aka ce ga gida. To tun da ya yi karatu ne a littafi, da zai tafi sai ɗebo wani dabino. An gaya masa annabi baya cin sadaka.
Allahu akbar.
Amma yana karɓar kyauta.
Na'am.
Da ya je duba ya gaishe shi abin nan, ya shigo da shi kusa annabi, domin shi baya kyamar talakawa.
Allahu akbar.
Je zo wajensa, sai ya zo ya ce to ina san zan koma gida. Sai ya ɗebi dabino, sai ce ga sadaka. Sai annabi ya nuna wa yansu daga sabon, sai ce ku karɓa. Shi bai karɓa ba.
Na'am.
Sai ce yau to na ga ɗaya.
Allahu akbar.
Ya tafi. Washe gari kuma sai ya ɗebo dabino, ya zo ya sake gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da zai zo ya tafi, sai ya miƙa masa dabino, sai ce ga kyauta.
Na'am.
Sai ga annabi ya karɓi kyauta, ya ɗauki ɗaya ci.
Allahu akbar.
Ya ce na ga biyu. Sai ya tashi yana kuka. Sai ya ce ka nuna min. Sai annabi ya yaye bayan sai ya ce me na uku? Yana so ya nuna masa alama annabci. Ya ce ka nuna min. Sai annabi ya nuna bayansa, sai ya nuna masa.
Allahu akbar.
Ya rungume shi, ya musulunta.
Allahu akbar.
To wa'ansu saboda ganin Turawa Yahuda sun ga musulunci ya sa gaba ya ɓace duniya, sai suka ce a fito da Kirisla.
Subhanallah.
Ku jefawa musulmin shakka, ku ce za a iya samun musulmi musulmi, kafiri kafiri. Babu wannan. Idan musulmi musulmi mai imani, in kafiri kafiri. Huwa allazi khalaqakum faminkum mu'minun wa minkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Huwa allazi khalaqakum, ya talikai, Allah shine wanda ya halitta kun ji Allah. Faminkum, so da haka a cikin ku kafirun akwai kafiri, ba wanda ya sai cire wannan. Wa minkum mu'min, a cikin ku akwai mai imani. Ku ta aiki, duniya gidan aiki ce. Karka ce za ka hau sama kai aikin Allah bai gani ba, ko ka ɓuya a ƙarƙashin gado Allah bai gani ba. Wallahi bima ta'maluna basir. Allah game da duk abin da kuke yana gani.
Tabbas.
Saboda haka Professor Dawud Ojobi, kamar irin su Salman al-Farisi, ya dinga yawo sai da shekara 9 a gidan Fafaroma. Ƙarshe ya duba gaba da baya, ga ilimi, ga basira, ga bincike, ya saba wa san ransa, ya karɓi kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ka jama'a, za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka kabiya. A nan na sha muku magana akan Professor Dawud Ojobi, ko ban sha faɗa ba?
Ka sha faɗa ma.
Ranar yana nan?
Baya nan.
Yau ba na magana a kansa, yana nan ko baya nan? Na canja?
A'a.
To gaskiya nake faɗa.
Allahu akbar. Ya saka da alkhairi.
Ya jama'a, wallahi gaskiyar nan ita ke nan hanyar ƙwaya ɗaya. Yawa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya.
Na'am.
Na'am, ya Allah, mun ba da gaskiya, mun amsa ne ba don mu yi kirari ba, cikin ladabi da biyayya, don muna yi wa kanmu kyakkyawan fata.
Allahu Akbar. Insha Allah.
Allah ka tabbatar mana da imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da dace na duniya da na lahira.
Ittaqullah.
Ittaqullaha, Allah ce ku tsare dokokin Allah. Mu yi tauhidi, kar mu yi shirka. Mu yi sallah, kar mu gama sallah. Mu yi azumin Ramadana da sauran azumi na nafila da biyan bashin wanda muka yi alwashi, duka kuma dan Allah. Mu fidda zakkar dukiyoyinmu ga wanda ya samu abin zakkar. Ko masu samun zakkar da yawa. Don Allah ya nuna maka mahimmancin ciyar da dukiya, wanda duk aka haife shi gobe sallah.
Na'am. Malam.
To tun da kaga ka zo duniya jiya wajen taimakawa musulunci yau da safe duk da kai, to musulmi ba marowaci ba.
Allah.
Idan ka ga musulmi da rowa, ya ara ne ya yafa, kuma mayafin masifa ya yafa wa kansa. Don marowaci ya kashe kansa da kansa, ya kutun bakin jini ya fashe masa, don Allah baya son sa, mutane ba sa son sa, kuma yana nesa da aljanna, yana kusa da wuta.
Subhanallah.
Marowaci, Allah mana tsari. To idan rawa duk mutumin da ake so a kashe shi, to mai kashe shi nan masoyansa ko abokin gaba?
Abokin gaba, malam.
Wallahi mu musulmi ba mu da abokin gaba da ya kai kafiri.
Allah.
Musamman Yahudu, Nasara, mushrikai, miyagun bayi ne. Domin za ga da cikin Suratul Baqara ne Allah ya nuna ainihin wato Yahudu da Nasara da san duniya ce, to kwaɗayin duniya a gunsu, kwaɗayin duniya a gunsu.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
ولتجدنهم أحرص.
Allah ya nuna dukkan musulmi mumini mai imani ga wani dunkulallen wa'azi, wanda duk ya zo duniyan nan yana da imani, yana da musulunci, to zai zo ya zaman duniya ita kamar kasuwa ce. Akwai nagari a kasuwa, akwai mugu.
Haka.
Mai ciyar da iyali abinci, ina zuwa? Ya ce kasuwa za na awo na abinci. Ɗan sane, ina zuwa? Ya ce kasuwa za shi yankan aljihu. Kaga ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau ko? Yawa. Wanda zai sayar da hajja don a samu a saya a ɗinka a sutura, ina zuwa? Ya ce kasuwa. Yawa. Ɗan damfara, ɗan marmashi, ina zuwa? Ya ce kasuwa. Ko ba ta tara na mai kyau da mara kyau ba? To haka duniya take.
Allah.
In kun zo duniya, wala tajidanna Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin.
Hum.
Wallahi za ku tarar da Yahudu da Nasara, in aka ce a nemo mai kwaɗayin daɗewa a duniya kar ya mutu da wuri, to Yahudu ne mai lamba ɗaya.
Allahu akbar.
Ahrasan nasi ala hayatin.
Wa min alladhina ashraku.
Za ka tarar da Yahudu da Nasara sun fi kowa kwaɗayin daɗewa a duniya. Wato Wa min alladhina ashraku.
Wa min alladhina ashraku.
Haka kuma do mai shirka, haɗa wani da Allah, tsoron mutuwa mala. Ya ce maka mayu na ci mutane, fatalwa na ci, kaza kaza. Wa min alladhina ashraku.
Yawaddu ahadu.
Yawaddu ahaduhum, Allah ya tona abin da yake ransu, yace kowane ɗaya daga Yahudu da Nasara da mushrikai, yawaddu, yana so, Law yu'ammar, ina ma a bashi tsawon rai, Alfa sanatin, ya shekara 1000, to ka yi me?
Law yu'ammar. Alf
Ya zama ya kira ni da daɗewa a rayuwa, ya ce shekarar sun 100 ko 50 kaza. To ba wannan shekara muke tambaya ba, mai kai?
Allahu akbar.
In ce ka cikin shekarar ka 100 ko 50 ce ko baka zagi Allah ba.
Allah.
Idan aka ba mutum shekara 1000 ya zagi Allah, yana cikin tarihinsa, ba tuba ya ba, ba wuta zai yi ba. Su suna bori lauyu amar da ma za a ba shi tsawon rai alfa sanatin, shekara 1000. Allah ya nuna wahala banza kake mai neman sai ka daɗe a duniya.
Wa ma huwa.
Wani masoyi na ya ce, Alhaji Sani, a ƙara maka shekara 200. Na ce a ni a ba mun masu kyau.
Allah.
Ni masu kyau kawai nake so. Ya zama shekarar da nake iyakacin wanda na samu ina da tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, a zuciyata da bakina da aikina. Allah ya taimake ni in yi gaskiya, Allah ya taimake ni in riƙe amana, Allah ya taimake ni in zama mai sauƙin hali, Allah ya taimake ni in yi tausayin jama'a, Allah ya taimake ni in riƙe amana. Ko ta minti ɗaya idan ka yi malam, Allah in ya ba mutum lada na tauhidi, wallahi guda ɗayan ya fi shekara miliyan.
Allahu akbar.
Ban ce ba na son ka daɗewar ba, amma ni mai kyau nake nema.
Insha Allah.
Yawa dalili kuwa ita ma mai daɗewar ban ita ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum man qala umuruhu wa hasuna amalu.
Allahu akbar.
Mafi alherinku a rayuwa shine wanda ya yi tsawon rai, aikinsa ya yi kyau.
Haka.
To a cikin kyakkyawan aiki ba zagin Allah, ba zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba cinye dukiyar talakawa, ba zina, ba luwaɗi.
Allah.
Yawancan ƙazamai ne. Wanda ya daɗe a duniya ga gaskiya, ga riƙon amana, ga sallah, ga azumi, ga tausayin na baya, ga ganin girman na gaba, komai za mu yi ne don Allah, to wannan tsawon rai yana da kyau. Amma dai muna ta yawo a duniya ne ban taɓa haɗuwa yanzu a dai yanzu nan, ban ce maka zamanin adawa ba, tun da nake hafarin gema nan nawa har Farfesa Dauda Ojo ba a zato na ba mu taɓa haɗuwa da mutum mai shekara 160 ba ma, ni dai ban taɓa gani. To kuma wanda ya kai shekara 150, to ban da shi a shiga neman aure.
Akramakumullah.
Ko ƴan mata za su in dukiyar ƙasar nan tasa ce, in ya zo wani saurayi da ya shararsa murjajje da wannan ɗan shekara 150 mai triliyan 1000, aka ce budurwa zaɓi na zaɓe, kana jin ma za ta zaɓa?
Saurayi.
Wancan mai ƙarfin za ta zaɓa. Sai ga shekarun sun riga sun mai da kai farin jinin ka bai kai na da ba. To mu yi kyakkyawan aiki kawai. Shi ne inna ma hiya a amalukum uhsiha lakum wa uwaffikum iyaha.
Allah.
Daidai wannan nake wa 'yan siyasa wa'azi. Bari mu fara da shugaban ƙasar Najeriya na yanzu,
Na'am.
Bola Ahmad Tinubu. Kun san gwanina ne.
Tabbas.
Don mai musulmi ne.
Haka ne.
Zan yi wa kuma mataimakinsa Kashim Shettima wa'azi. Yana cikin gwanaye na ko?
Yana ciki.
Musulmi ne. Nakan ce Muslim, Muslim.
Allah.
Haka ne?
Haka ne.
To gaskiya ga yanaka wayannan nawa ne, ban faɗa a ɓoye ba. Nawa ne su a 'yan siyasa ko ba nawa ba?
Naka ne na kan gaba.
To ku damu da aiki mai kyau, ko ku damu da hawa mulki. Wauta ce mutum ya ce gobe zai ci zaɓe, wa ga ma zai ga gobe? To ku duba ku ga 'yan siyasa, in dai nan turawa ne, in dai 'yan demokradiyya ne, in suna hira sai ka ce ko an haukace ne, sai ka ji ana ce 2070 kaza, ta yana hawa zaɓe 2070 kaza ne kuma ne 27.
Wa ya gaya maka za ka ga gobe?
Allah.
Wa ya gaya maka za ka ga jibi? A garinku ko kai kanka baka taɓa haihuwar jinjiri ko jinjiniya ya zo duniya bai sati ba ya mutu. 2000 ne?
27.
27 na wani ɗan adam ne ko na waye?
Na Allah ne, malam.
To yi ƙoƙarin naka na yanzu ya yi kyau.
Gaskiya ne.
Kai ka ce 27 ba naka ba ne.
Allahu akbar.
Tinubu, 27 ba naka ba ne, na Allah ne.
Allahu akbar.
Kashim Shettima, 27 ba naka ba ne, na Allah ne.
Allahu akbar.
To tun da na kira shugaban ƙasa da mataimaki, sai na kira kuma gwamnoni.
Kowa ba.
Dukkan gwamnoni, 27 ba naku ba ne, na Allah ne.
Allahu akbar.
Dukkan shugabannin ƙananan hukumomi, 27 ba nawa ba ne, ba naku ba ne, ba na kowa ba ne, na Allah ne. Mu yi kyakkyawan aiki ba ya da kaɗan. Allah ya ce inna ma hiya a amalukum, iyaka rayuwar duniya ayyukan ku ake aunawa. Usiya lakum, ko a gida ko a daji, inda duk kuka je kuka yi, na kiyaye aikin. In kun yi mai kyau na san kun yi, in ba ku yi mai kyau ba na san ba ku yi ba. Kuma wa fikum iyaha, ni mai kyau nake so ku yi. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah ba umarni ayi alfasha.
Abadan.
Shugaba idan yi addu'a shi ɗaya, mutum 70 za su yi ba su kai tasa ba.
Allahu akbar.
Ga ku da babban mukami, ku yi wasa, ku riƙa addu'a. Shugaban ƙasa, kai wa Najeriya addu'a.
Allah.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da tattalin arziki. Allah ya nesanta mu daga ɓatan kai.
Amin malam.
Allah ya hana mu zalunci.
Amin malam.
Allah ya hana mu kabilanci.
Amin malam.
Allah ya hana mu kwafe.
Amin malam.
Shugaban ƙasa, ka dinga mana
Allah. Jikan malam.
Ku mana addu'a. Allah ya taimake ni in kammala tafsirin Alƙur'ani da rubutun Larabci a jamin Hausa.
Saka ma da alkhairi.
Allah ya karɓa mana.
Amin malam.
Allah ya sa mu ci gajiya abincin daga duniya har gidan aljanna.
Amin malam.
Allah ya sa ku yi gwamnatin lafiya, ku gama lafiya, ku sauke lafiya.
Amin.
Ku yi hankali da ɗaukan bara gurbi kuna sawa a gwamnati. Ya za ka san mutum ɓarawo ne ka ɗauko shi ka sa shi?
Subhanallah.
In ka ɗauko shi ka sa shi, ka yaƙi gwamnatinka da kanka.
Tabbas. Wannan haka ne.
A wata wani ya ce, to ai dan shi bai rabe ne ka gaya ma, ban gaya wa Buhari ba.
Ka sha faɗa malam.
Ya ɗauko wani inyamurai, na ce Buhari, kar ka yarda wannan ka sa shi a gwamnati, ka sa shi a taskar ƙasa, ka yaƙi kanka da kanka.
Allah.
A nan na faɗa. Sai nawa? To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, kai hankali da ɗauke-ɗauken kara da kiyashi.
Allahu akbar.
A gaya min kafirin da ya zo ya ce shi yana son Tinubu. Wa ya fito yana ce Kirishan Kirishan, musulmi ko Kirista suna son musulun musulun ta ci, ta cin ko bata ci ba?
Kirista. Ci da ikon.
Wa ya ba mu?
Allah.
Dan me za a zo a ɗauki abubuwa a dinga ba su wanda baya son ka, ka ce shine mai ba da shawara akan zaman ka lafiya da matarka wanda kuka nemi aure tare? Ka ce dole da muka rikici ki je ki kai ƙara gurin wanda aka nema tare, za ka ga muguwar shari'a.
Karmakallah.
Ko ba haka ba? Akwai wani abu da 'yan boko suke cewa anti-party. Kana iya ɗaukan wannan ka ce anti-Islamic law. Ba za a iya faɗa ba?
Za a iya.
To ka ɗauko kafiri ka ce shi ne maƙalfafa maƙalfafa ya zo ya riƙe maka, to wannan akwai wauta. Amma ba shugaban ƙasa ne fa mai wauta ba, wanda ya haka nake faɗa. Yawa, wanda ya haka ya yi wauta.
Jikan mahaifa.
Kun gane? Ko ƴan kirishan kirishan, ba zagin da ba ku yi wa Ahmad Bola Tinubu.
Wallahi ƙwarai.
Har matarsa ma da aka ce wai Kirista ce, Kiristocin har ƴan uwansu a garin su sun faffage ta. Akwai wani ɗan gajere da suka yi tafiya tare da wane ne, shugaban ƙasa Buhari, ya dinga cutar gwamnatin. Da yaron Bola Tinubu ne, in ka je zagin da yawa Bola Tinubu sai ka ji mamaki. Matar ta saranta ya ɓaci, ta ce ke ce su ga yana zagin mijinta. A to kar ki manta dai, kar ki manta Kina cin albarkar Muslim Muslim.
Allahu akbar.
Ko kin gane ko ba ki gane.
Allahu akbar.
To yanzu a gwamnatin Muslim Muslim ba kiristoci, to ina ƙaryar da suka riƙa yi? Tsakani da Allah, na san gwamnatin da wani kirista ya riƙe ta ina sa bogilan da yawa. Wallahi tallahi, in ka ga yanda ya dinga wucewa da Hilux Hilux ana tafiya Borno dan a kashe musulmi, aka dinga jefa bom a kasuwanni, har ƙofar masallacin nan, har masu sai da gauta a nan garin, har gidan kalle-kalle, ko ba yi ba?
An yi malam.
Zamanin gwamnatin Tinubu ce?
A'a malam.
Zamanin gwamnatin Buhari ce? Zamanin gwamnatin Mebotilan ce? Musulmi ne shi? Me yasa ba za a tuna ba? Me yasa ba za a tuna ba? Ƙofar shiga Islam a buɗe take, ga turawa dubbai suna ta tuba.
Allahu akbar.
Me yasa kun gidadawan na Najeriya ba za ku tuba ba?
Allahu akbar.
Addinin Ubangijinmu ne Allah. Ba wanda zai musulunta a ce mar batu bake. In ka ce mar batu bake, to shi batu baken ya tuba, kai ka koma wajensa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Gaba ko bakacin gaskiya mu yi ta, mu yarda da ita, mu faɗa. Allah ne mai shigar da ita zuciya.
Allahu akbar.
‘Yan siyasa kuna rikita mana hankali mu talakawa. Suna ce za a dankala mana haraji. Wani da yana faɗa ne dan ba shi ne akan gwamnatin ba. Yawwa. Wani kuma yana karewa ne dan shi ne akan gwamnatin. To yanzu wayanda yake suna neman gangariyar bayani, to mu kenan talakawa. Don Allah ku taimake mu da 'yan majalisa da gidan gwamnati, ku gaya mana gaskiyar maganan nan. Jama'a, duk masallacin nan mun gane inda magana take daidai wa daida. To mu ne ake shawara da mu ko su? To dan Allah ku tausaya mana, ku yi mana gaskiya. Ni tun da ake magana na ce muku ni ba na garajen magana sai na san kan magana. Ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Wannan dokar Allah ce a cikin littafin Allah na shiryar da bayi duka, Alƙur'anul Karim, kitabullahi azim.
Allah.
Allah ya ce wa duk wani musulmi mai imani, wala ta'fu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka bi abin da baka da ilimi akai, kar ka bi bayansa, ka tsoma baki baka da sani. Da yawa abin da ake tara ilimin da shi akwai ji, akwai gani, akwai tunani. To
Kullu ulaika.
kar ka faɗa abin da baka sani ba. Inna sam'a lallai ji, wal basara da gani, wal fu'ada da tunani da ka tattaro shi daga abin da ka ji da wanda ka gani da wanda ka ɗanɗana da wanda ka sansana da wanda aka taɓa ka sansance. Kullu ula'ika, duk wa'yancan, shi ɗan adam ranar tashi alƙiyama kana anhu mas'ula, akan wannan abin da ya ji da wanda ya gani da wanda ya ɗanɗana da wanda ya sansana za a mata tambaya. Allah ka mana hisaban yasira.
Amin malam.
Don Allah da gingimin harajin nan, ku gaya mana gaskiyar yadda yake. Kuma in kun tashi faɗa a cikin abin da za ku yi, ku ne masu mulkinmu. Muna roƙon Allah ya sa ku yi lafiya, ku gama lafiya, ku sauke lafiya.
Amin malam.
Ku sa tausayinmu a cikin abin da za ku yi a majalisa. Ku sa tausayin mu talakawa a cikin abin da za ka zartar shugaban ƙasa. Ku sa adalci tsakaninku da mai son ku da wanda baya son ku, kar ku cuci kowa.
Gaskiya ne.
Az-zulmu zulumatun yawmal qiyamati. Zalunci duhu ne na dukan duhu ranar tashar ka. Kar ka ga ka hawo mulki kace sai mu abin da muka ce ayi fa'i kaza. A'a. Da sauran magana.
Allahu akbar.
Ku riƙe mu da amana. Ɗan siyasa malam, ba dan kan ce maka na saba jin magana sashin su ba, da na faɗa.
Idan wato mutum ya zo duba ya ga kai mai addini ne, in ya zauna ya dinga gaya maka mahimmancin addini, sai ka ce kai, wannan ko za a naɗa shi liman ne.
Karmakumullah. Wallahi.
To wani kuma in ya bar gidanka ko in ya je wajen boka, sai ce ka je ka yi wanka da jini.
Subhanallah. Inna lillahi.
Sai a kama shi yana wanka da jini a kasuwar garinsu.
La hawla wala quwwata.
To wanne za a kama? A gaban malaman addini ka zama kai mutumin kirki, a gaban mashirikai kai ne mai wanka da jini. Anya za a wa Allah wannan? A je ranar tashi alƙiyama, shi fa duk inda kake ya san mu ciki da bai, kuma shi ya yi mu.
Allahu akbar.
Ko za a iya wa Allah wayo?
La abada.
Ko za a iya zuga Allah?
La.
To mu ji tsoron Allah.
Allahu akbar.
Ya yi wallazina amanu taqullaha, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ji Allah. Wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana mai kakkiya gaskiya. In kuka yarda za ku faɗi gaskiya, to ga abin da zai biyo ba, yuslihu lakum a'malakum, Allah zai inganta ayyukanku, duk zai yi kyau. Wallahi wanda ya yanke shawara zai yi gaskiya, to aikinsa zai yi kyau. Don wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yana so ya musulunta, to amma shi dai abin da yake so, shi dai ya matsu da mata. Shi in aka ce shi matar da ya aura, to shi nan ne fa yana ba shi wuya. Annabi ya ce masa, to farko dai tukuna ka yarda za ka faɗi gaskiya, ka yarda mun za ka kalamin ce za ka faɗi gaskiya. Ya ce ya yarda zai faɗi gaskiya. Ya ce to shi kenan, je ka daga ba karɓi musulunci, za ka faɗi gaskiya. Ya ce zai faɗi gaskiya. Ya ce to ya tafi. To sai je ga mata ba tasa ba, gashi tana son sa, yana son ta, gashi Annabi ya ce in ya zo gunsa zai faɗi gaskiya. Ya ce to yanzu in ya je ya kwana da ita, ya je gaban Annabi ya ce ya kwana da ita, za a karshi.
Subhanallah.
Faɗan gaskiya da ya ɗauko alkawari ya hana shi zina.
Allahu akbar.
Faɗan gaskiya da ya ɗauko alkawari zai bar shi ya sata?
A'a malam.
Faɗan gaskiya da ya ɗauko alkawari zai bar shi ya je ya yi da wani, in an je gaban alƙali ya ce bai faɗa ba?
A'a.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah jama'a. Za mu yi magana, amma ga ka'ida, wa qulu qawlan sadida, faɗi magana mai ƙarƙiya gaskiya. In kun faɗi gaskiya, yuslih lakum a'malakum, Allah zai inganta ayyukanku. Ga wannan da ya alƙawarin zai faɗi gaskiya ya kasa zina, aiki ya yi kyau.
Aiki ya kyau.
Wanda ya alƙawarin faɗan gaskiya ya yi ƙoƙari ya yi sallah a kan lokaci, azumi kal, dan ya zo zai ce ya yi, shi kuma ba zai ƙarya ba. Yuslihu lakum a'malakum.
Ya gafir lakum.
Wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku abin da kuka gaza. Sanadin ne faɗan gaskiya.
Allahu akbar.
Wallahi in ƴan majalisa za su faɗi gaskiya, ƙasa ta yi kyau.
Tabbas malam. Haka ne.
In ofishin shugaban ƙasa za su faɗi gaskiya, ƙasa ta yi kyau. Idan mata za su faɗa wa mazansu gaskiya, gida ya yi kyau. Idan miji zai gaya wa matansa da iyalansa gaskiya, wallahi gida ya yi kyau. Idan malamai za su faɗa wa almajiransu gaskiya, wallahi ƙasa ta yi kyau, almajirai sun yi kyau. Idan almajirai za su gaya wa malamansu gaskiya, wallahi ƙasa ta yi kyau.
Allahu akbar.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana mai kakkiya gaskiya. In kun yi haka, yusli lakum a'malakum, Allah zai gyara muku ayyukanku. Ai da to dan adam wani abin da bai daidai ba, wani mai daidai, wa yaghfir lakum dhunubakum.
Allah.
Wancan da kuka yi da ba daidai ba, Allah zai gafarta.
Allah.
Faɗar gaskiya sanadin samun gafara.
ومن يطع الله ورسوله.
Ko wanda ba wanda zai iya wannan sai mai da'a.
Tabbas.
Da ka yan tawaye a dawo cikin dangi. In ba ka da da'a, ba ka da addini. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah da'a, shikenan an gama aiki.
Faqad faza.
Faqad faza, tabbas ya rabauta ji Allah, fawzan azima, wani irin rabo mai girma. Allah ka babu. To jama'a, ko wannan mai da ne, ko yanzu na tsaya ina taba.
Allah.
Haka ne.
Haka ne malam.
Mai hankali da bashi.
Na'am malam.
Bashi bala'i ne.
Subhanallah.
Dan adam mai ɗanci ne.
Wanda yake son yancinsa ya faɗi, to ya riƙa cin bashi.
La hawla wala quwwata.
Amma bashin halal ne fa, inda ba za ka biya fa. Amma yana cire yanci. Wallahi dan mutum ya ci bashin wane 5,000, 10,000, dubu kaza, ya ce wane ka zo ƙarfe 8, ya ce wane ka zo ƙarfe 8, to zai samu ko ya bar gidan in ya ga bai da shi. Kuma idan ya riga hango wanda yake bin sa bashi daga can, bai ɗana bai gan shi ba, zai bi wani guri sai ce kada je ya kama shi. A rangwamen musulunci, wanda ‘yancinsa ya je ya faɗi, wuya ta sa ya ci bashi, yadda in ya je aka gan shi a masallacin juma'a zai za a sa a kama shi, ya halatta ya fasa juma'a sai ran da ya samu.
Allahu akbar.
To ina wannan rashin ‘yanci har ina? Mu haƙuri fa, bashi fa bashi da daɗi. Annabi ya ce shi bashi nadamatun billahi wa mazallatin bin nahari. Kowa zai kwanta da daddare yana bashinsa, amma wanda ake bi bashi yana nan yana nadama, yana miƙa ya can haka, ya can haka, gobe wanda zai zo, waje zai zo. Nadamatun bin laili, nadama ce da daddare bashi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Wa madallatun bin nahari, walakanci ne da rana. Sai ga dan mutum iya haka, irin gajeren gwamnan ƙasar can, sai ya riƙe ƙaton mutum, sai ya ce kai dai baka da mutunci, ba ka ce za ka kawo kuɗin ba, ina kuɗin? Ya ce sha sha sha, ga shi kuma wannan dogo, wannan ɗan ajere. Daraja ko walakanci?
Wulaƙanci malam.
Ba don yana bin sa bashi ba ya isa ya mar wannan.
Ko kusa malam.
To mai cewa kai dai mutumin banza ne don yana bin bashi, bai bi layin musulunci ba. Rangwame ake yi.
Allahu akbar.
Ba a walakanta wanda kake bi bashi. Ba mamaki wata ran sai dai ya baka.
Allahu akbar.
Saboda haka
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ai Allah ya san kowa, ya san komai. Ya ce Wanda kake bin bashi, wa in kana, in ya zamanto Zu usratin, ma'abocin wahala ne, ya shiga wani hali ba gaba ba baya.
Wa in kana zu usratin. Zu usratin. Fa nadhiratun.
Fa nadhiratun, to a saurara masa.
Ila maisara.
Ila ya maisara, har lokacin da Allah zai kawo sauƙi zai biya ka.
Wa an tasaddaqu khairul lakum.
An tasaddaqu khairul lakum. Gashi in ka yi ma haƙuri nan gaba ya baka, ka saurara, ka yi abu mai kyau. Amma tun da kai Allah ya wulata ka kai babu ko eh, to na bar maka fi sabilillah.
Allahu akbar.
To wannan ma ya fi alheri a Islam.
In kuntum ta'lamun.
In kuntum ta'lamun, an dai kuna karatu kun sani, to haka ne. To ni abin da yasa na ce wannan mai tsayar da ni, wanda mun masa ta'aziyya makon da ya wuce, uwarsa ta rasu, Allah jikanta ya rahamshe ta. Gode Allah ya dawo da kai lafiya. Ina son faɗi wata magana ne na akan bashi. Wallahi tallahi jama'a, Yahudawa da Nasarawa akan ƙarya sun sanya wa ƙasashen Afirka bashin ƙarya.
Haka ne malam, tabbas.
Mutum ya ce kan je da nisa, wanda ya je bankin su yayi ajiya yau, ko kuma ya ce a bashi bashi, in suka bashi miliyan 1, kafin baɗi yanzu ya ɗauko miliyan ɗinsu guda ɗaya can ya ce gashi bashin da kuka bashi, sai su ce da sauran kuɗi.
Ƙwarai, haka suka yi malam.
Ko ba za su ce da saura ba?
Da yawa ma.
Shekara ɗaya fa ana bin ku bashi ruwa na kaza. To haka Ingila ta mayar da ƙasashen duk da ta yawa mulkin mallaka. Ku kawo ajiya, ku kawo kaza, ga bashi, ga bashi, ga bashi. Bashin ma ƙarya ne. In ka ce ga bashi, ga bashi, sai su nemo rubabbun turaktoci nasu da suka gama aiki da su, sai a yi fenti, an ba Afirka biliyan kaza bashi. Kai bai shigo hannunka ba, ka larta wa ƙasar ka bashi. Suna haka. Wai bayan haka sun sa kuɗin ruwa, kuɗin ruwa halal ne?
A'a malam.
Me aka karɓa a gurin su suke ce wanda wahala ce ta sa ya zo ya ci bashi a gurinka, sannan ka ce ran da zai biya ya ƙara, dama ba bashi da shi. Bashin da suke ce suna bin ƙasashe bashin ƙarya ne.
Arabin Najeriya tiriliyan kaza ƙarya ne.
Saka mana alkhairi.
Nawa suka ɗauko na jiragen sama da motoci suka ba ku bashin? Sai su rubuta banza su ce suna bin ku bashi, ko kuma su ah to za ka ci bashi, eh, ya ce to zai ci bashi, to ka yarda za ka yi luwaɗi. To me ya yi haɗa bashi da luwaɗi in ba kafirci ba? Ko ba sa haka?
Yayi malam.
Za ka ci bashi, ya ce eh, ya ce ka sawa mutanen ƙasar ka haraji da za su dinga zagin ka. Suna hakan ko ba sa yi? A Najeriya ne ba sa yi, a wata ƙasar wata ƙila suna yi.
Allah. Ya shekha.
To wani irin bashi ne wannan? A haɗa ka da talakawanka a ce sai ka hana su abinci a baka bashi, sai ka ƙara musu haraji a baka bashi, sai ka yarda za a sha giya a baka bashi, sai ka yarda za a yi luwaɗi a baka bashi, sai kun yarda za ku yi faɗan addini a baku bashi. Wannan magana banza. Wasu su zo su naɗa rawanin musulunci maƙaryata. Wai su ai ma wai a san nagartarsu, su kiristanci ne ma ya karantar da su, su ba ruwansu da riƙe addini zalla a yi kwaɗo. To sai dai kun yi jama'a an yarda da addinin kwaɗo. Mu musulmi ne, kiristoci ma sun fi so a ce musu kiristoci.
Haka ne.
Mai bautar magero ma ya fi so a ce mai bautar magero.
Haka ne.
Da me za ku ce ai kwaɗo, ai kwaɗa a kai ina? Dukkan mu za mu tashi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wanda ya je da kirislam ɗan wuta ne, wanda ya je da islam ɗan aljanna ne, wanda ya je da yahudanci ɗan wuta ne.
Allah. Allahu akbar. Allah.
Duka akwai aya. Dan mai mutum za a dube shi? Ko kuma ku bar 'ya'yanku su dinga rawa suna kiɗa. An aiko duniya a zo a yi rawa a kiɗa. An aiko duniya a zo a dinga tafiya tsirara ana cewa 'yan mata matan manzon Allah. Ba kafirci ba ne wancan, ba aikin 'yan ɗabi'a ba ne. To a yi shiru ka abin. Wasu wai ana ce musu anna, ko ma ana ce muku anna, kawai za ka sun fi anna ne. Ko kai ka gira kanka, ba wanda zai ce maka arne, sai dai kai ka duba ka gani zagin Allah Islam ne, zagin Allah kafirci ne, to in kai kai ka kai kanka. Zina salihanci ne, zina zunubi ce, to in kai kai ka kai kanka.
Subhanallah.
Ko wani ne yanzu ya ce maka sai ka yi zina, ko wani ne yanzu ya ce maka sai ka je ka ci bashin da ya fi ƙarfinka. Dan me za ku ɗauki ƙasashen ku dinga cewa turawa su ba ku bashi, bashin ma ba sa ba ku, ku sayar da jama'ar ku. Allah ya taimake mu, wannan rigingimin harajin sai da na tafi har Abuja ina bincike, amma ni abin da na ji manyan sun ce wallahi su ba haka suke nufi ba. Na ce to Allah ya muku albarka. To haka ya kamata ku abin da za su gaya mun ya zama gaskiya.
Haka ne ma.
Ni ma kuma gaskiya na gaya musu. Dan Allah da mu talakawa da gwamnatocinmu na Afirka, na Asiya, na ƙasar Turai, Bature fa ya fi kowane talaka rashin gata. Ƙofar gidansa bai isa ya yi fakin motarsa ba sai ya biya haraji a London. Ko ba ka suke ba? Ƙofar gidanka sai ka biya kuɗin haraji kai fakin mota, saboda zalunci na Yahudu, zalunci na Nasara. Ya yake fata wannan abin ya dawo ƙasarsu?
Babu malam.
Yanda muke noma shinkafa, Ingila ma na nomawa. Yanda muke sallah, muna azumi, muna tausayin juna, muna ganin darajar iyaye, mun san dangin uwa, mun san dangin uba, ba Amerika ma haka ne?
La la ya shi.
Wanda bai san ubansa ba a Amerika guda nawa?
Sai Allah.
Yadda duk taron mun nan ba ɗan giya.
Allahu.
To ka je ƙasar su ka gani, ka tara mutum 10 a ce to sai an fidda mara shan giya a gani. To hanyar jirgi daban, na mota daban. To kar mu ɗauko abin wa'yansu mara kyau mu kawo wajenmu. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya tsaya akan gaskiya. Allah ya taimaki mataimakinsa su tsaya akan gaskiya. Allah ya taimaki majalisar dattijai su tsaya akan gaskiya. Na yaba wa 'yan majalisu, na yaba wa su shugaban ƙasar, ana taƙaddama. Allah ya sa mu ji tsantsar gaskiya. Kowa ya haƙuri mu bi Allah. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk yaji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, ya hana ransa abin da ran yake so mara kyau, shikenan Abu yayi kyau. Fa innal jannata hiya ma'awa. Lalle aljanna ita ce makoma. Allah sa aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ko masu sa yara rawa, ku je ku tara ƴaƴanku. Sara shuka ba kyau, ko yana da kyau? Yaran da suka karatun allo ko suka karatu na islamiyya su suke sara suka bayan yan ɗabi'un nan ba ne, masu rawa ba su ba ne. Da Allah ku daina, kuna kashe junanku, kuna rikita ƙasa. Ina addu'a ma'aikatar tsaro ta Najeriya, Allah mata albarka, Allah taimaki sojojinmu, Allah taimaki 'yan sandanmu, Allah taimaki DSS ɗinmu, Allah taimaki lauyoyinmu na gaskiya, Allah zaunar da Najeriya lafiya. Wallahi in dai mutum zai faɗi gaskiya, akwai bambanci na tsaro a yanzu tsakanin abin da ya wuce da. Kidnapping gaba ko baya?
Ya yi baya.
Ba aikin masu tsaro, to Allah ya musu albarka. Bana noma gaba ta ko baya?
Gaba.
So gwamnati, kar ki sake wato jinkirin ba mu talakawa taki. Ina nan na buɗe lambu, in ka tsaya a nan, namiji ne a can ko mace a ƙarshen gona, ba za ka gane ba. Tana da faɗi kuma tawace shekara da shekaru, ina da takardunta. Kai saurayi na girme ka, amma ina noma, kai ka kwanta da rana. Ina dabaraka? Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah waj'alna min ashabil jannati. Daraktan al-irshad na so Farfesa zai zo, ku zo ku ɗan yi masa tambayoyi, mana bayanai. Allah ya ƙara ma albarka. Profesa, na taya ka murna. Ku duba kamar yana rikidewa yana koma saurayi. To akwai gaskiya, Allah baya barin nasa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya azizu ya Ghaffar ya rabbal alamin.